Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Billy S. Fara ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Uwana Ne kashi na 61. Babu komai face ni kaina, gangar jikina, zuciyata da kuma ruhina gaba ɗaya. Ashe dai ana ji da yayan nan sosai ma kuwa. Kawai ya kasa ganewa ne, amma ƙanwarsa na matuƙar son sa sosai. I love you so much. Tana gama faɗan haka ta kashe wayar da sauri, don tunda take bai taɓa furta masa makamanciyar irin wannan kalmar ba sai yau. Yasa nauyi da kunyarsa suka sa ta kashe wayar. Hakan da ya ji ya sa ya ciro wayar a kunnensa tare da kallon screen ɗin wayar a hankali ya ce, "Na sani Basma, ko baki faɗa ba, amma faɗar da kika yi ya tabbatar min da cewa ke ɗin masoyiyata ce da zan yi alfahari da ita." Sake kiran wayar ta yi har sau biyu bata ɗaga ba, hakan ya sa ya dariya tare da cije leɓensa na ƙasa, sannan ya shiga text message ɗinsa a waya ya rubuta masa. Text messengers ɗinsa a waya ya rubuta mata, "I love you too Basma, Basmati Unlimited" ya tura mata. Ko da message ɗin ya shigo wayarta, tana kwance a kan gado idanuwanta a rufe. Hannunta ta sa tana lalubar wayar haɗe da ɗauka ta buɗe. Idonta duk da kwance take, hakan bai hana ta jin wani irin jiri na ɗiban ta a ɗakin ba. Ɗakin na mata yawo, tuni ta fara jin anya wannan ba mafarki take yi ba. Message ɗin ta shiga karantawa tana yi tana maimaitawa fiye da sau 10 kafin nan ta gaskata abin da ta gani. Cikin farin ciki da jin daɗi ta miƙe da ƙyar tare da mai da gabanta gabas ta yi sujudu shukur. Tana yi wa Allah godiya da ya nuna mata wannan ranar da mijinta zai furta mata wannan kalmar ba tare da tsammanin ta ba. Tabbas ta aminta cewa duk wanda ya haƙuri to komai dan daɗewa kuma duk rintsi duk wuya sai ya ci ribar sa. Rufe idanuwanta ta yi yayin da hawayen farin ciki suka fara gudanyowa a cikin idanuwanta. Ya Allah, kai ne mai sassauta abubuwa kuma kai kace a roƙe ka. Allah, ina tawassali da dukkanin ayyukana na alkhairi. Allah ka ba 'yar uwata farin ciki kamar yadda ta bani, kuma ka zaɓa mata miji na gari wanda zai kula da rayuwarta fiye da tunani. Albarkacin sadaukar da ta yi a gare ni. Amin, ta ji Umma da ke ƙoƙarin ƙarasowa wajen ta faɗa, saboda ganin ta jima a ɗaki bata ga fitowanta ba shine ta shigo ta gani shin ko lafiya. Kallon ta yi haɗe cewa, "Basma, in jin lafiya na ji ki shiru?" "Lafiya kalau Umma, alhamdulillah, ya ƙoƙari?" "Alhamdulillah." "Basma, ke da wa na ji kina ta faman zubo addu'o'i haka?" Cike da jin kunyar kanta na ƙasa ta ce, "Ba komai." Kafin Umma ta ce wani abin sai ga kira ya shigo a wayarta. Girman da Umma take gani yasa ta kasa ɗaga wayar. Miƙa Umma ta ta fice tare da cewa, "Ki ɗaga wayar mana," kafin ta tsinke, "amma da zarar kin gama ki same ni a falo, ina jiran ki." Tana fita da sauri Basma ta ɗaga wayar. Muryar Batul ce ta ji tana ihu cikin farin ciki ta ce, "Ya albishirinki, Anty Faraha ta haihu, ga muna asibiti." "Don Allah my sister, da gaske kike yi?" "Wallahi Allah ya da gaske nake. Ta samu baby boy, baki gane sa ba, tamkar ke kika haife sa." Wani irin farin ciki ne ya rufe Basma, ta miƙe da ƙyar ta nufi falo tana faɗin, "Allah sarki Anty Faraha ta huta, wallahi Allah ya raya mana baby." "Amin ya, kar ki damu, saura ke ma insha Allah lafiya ƙalau zaki haihu." "Allah ya sa my sister, ina Anty Faraha, ba ni ita." "An kai ta ɗakin hutu, ko ba a bari a gane ta sai nan da zuwa anjima." Tana isa falon ta samu ita ma Umma, ashe an yi ta kiranta a waya ba ta kusa, sai da ta fito sannan ta gani. Tana kiran Daddy nan yake sanar da ita cewa matar ɗanta ta haihu. Nan farin ciki ya rufe su. Suna ji tamkar su yi tsuntsuwa su gansu a garin Kedi. Ya Mahmud kuwa abun ba magana, dan bakinsa kasa rufuwa ya sai kiraye-kirayen waya yake yi yana sanar da 'yan uwa da abokan arziki ni'imar da bayar da Allah ya masa ta samun kyautar ɗa guda ɗaya tilo da Allah ya mallaka masa. Faraha kam sai bacci kawai.
Faraha kam sai baccin gajiya take saboda ba kaɗan ta wahala ba kafin ta haihu, saboda girman yaron da har an sa hannu akan za a yi mata tiyata, sai gashi Allah Gafurur Rahim ya sauke ta lafiya. Mam da Dad gaba ɗaya manta suka yi da zancen sarakuta, sai murna da farin ciki suke yi. Su Fafi da Jaddu kuwa ba magana, don Jaddu har da ƙwallon farin ciki yayi, wai yau shine Allah ya wa tsawon rai da ya ga jinin 'yar marainiya Allah da aka bar masa amana tun tana 'yar shekara 1.5. Tabbas ya gaskata cewa Allah shine mai yi kuma mai komai. Ummi kam ɗaga hannu da ka Ummi kam baki ɗaya ma bakinta ya kasa magana, tana son ta sakata ta wala yau babanta ya sa mata ƙanne ta bakinta, amma ina, ita ma cikinta da watansa 8 kenan ya hana ta. Duk da dai hakan ta yi ta murna, ta yakice kunya gefe a matsayinta na uwar ɗa, tana gudanar da abubuwan da ake buƙata don ta yi wa mom kara. Sosai Faraha ta so ta koma gida wajen Daddy, amma sai ya ce ta yi haƙuri ta zauna wata gidan mijinta, tun daga Hajiya Kaka na kula da ita yadda ya kamata. Dole ya sa ta haƙura, don ko da ta koma daga ita sai Jaddi ne a gida, sai kuma wata matar ƙanin mahaifinta da ke gidan wacce kaɗan ne shekarunta za su girmi nata. Ana gobe suna Mahmud Phillips ya tattaro inasa inasa ya baro Indiya, duk da cewa da sauran lokacin da kamfanin suka ɗiban masa, amma hakan ya taho wasa don gaba ɗaya yanzu tunaninsa na akan Basma, wacce dama sati 3 ne kacal da kwanaki tsakaninta da Faraha. Shi yasa Mahmud na faɗa masa cewa Faraha ta haihu ya ji hankalinsa ya koma akan matarsa. Sai da yayi da gaske kafin su amince da dawowarsa, bayan sun tabbatar masa da cewa hutun sati 2 kacal suka bashi. Basma kuwa rigima ta dinga yi wai sai ta je suna, sai Dadi ya kira ta a waya yana tallashin ta akan ta haƙuri har sai bayan ta haihu, tun da dama ba za ta koma gida haihuwa ba saboda nisa, ga kuma gwaggonta a tare da ita, sai in har Allah ya sauke ta lafiya in ya so sai a koma da ita can a yi suna. Dole ta haƙura ba don ranta ya so ba. Tana zaune tana faman duƙububuri sai ga Mahmud ya duro falon ba zato ba tsammani. Dama ya ce surprise zai mata, shi yasa ya ƙi sanar da ita zancen isowarsa. Tsaye ya yi bakin ƙofa yana kallon yadda ta yi wani fresh, ta yi haske sosai kamar ba ita ba. Gashi cikin ya fito a jikinta ya ƙara mata kyau. Rufe idanuwan sai ya haɗe da buɗewa yana admiring irin kyawun da ta yi masa kafin ya ɗan yi tari ta yadda hankalinta zai dawo a kansa. Dan don ranta a ɓace yake akan rashin zuwan ta suna. Gashi tun da safe Umma ta wuce abinta bayan ta tabbatar mata da cewa za ta turo wadda zai ci gaba da wacce za ta ci gaba da kula da ita kafin ta dawo. Ashe dama tuni ya sanar da ita cewa yau zai dawo, amma kada ta sanar da ita. Sai ta samu ƙwarin gwiwa zuwa don yaushe rabonta da ta je garin tun zuwan su kafin auren su. Ko da za ta wuce wata ƙanwar makwabciyarta ta kira ta ce ta zauna mata kafin zuwa maraice mai gidanta ya iso. Jin taron da Basma ta yasa ta ɗauka kai don ganin ko waye. Cikin azama da ƙarfin hali ta miƙe fuskanta cike da farin ciki ta nufi inda yake. Shi ma ya nufo ta yana dariya haɗe da buɗe mata hannayensa. Da sauri suka ƙara saɗe da gungumen juna yana faɗin, "Iye Basma, jiki ce kika koma haka?" Tare da ɗaga ta sama yana juyawa da ita a hankali, ko nauyinta da abin da ke cikin ta baya ji. Tana dariya ta dinga nuna masa ƙasa da yatsanta alamun ya sauke ta. Ta gaji. Ajiye ta ya duka ya yi kissing ɗin lolen cikinta, sannan ya ɗogo yana kallon fuskanta. Faɗa ta yi jikinsa cikin farin ciki haɗi da cewa, "Oyoyo Abu little ɗinsa, I miss you so much." Haɓa sai aza akan ta haɗe da cewa, "Missing you too, yar gidan ummanta." Riƙo ta yi a hankali tana tattaka har suka dawo cikin falon. Ya zauna da ita akan kujera yana kallon ta. Dan tura bakinta ta yi kafin ta ce, "Ya wannan kallon fa? Shine zaka dawo ko ka faɗa min ba za ka yi ba?" Riƙe kunnuwan sai haɗe da cewa, "Sorry Ummu, my little, just want to surprise you." Kafafuwanta ya shiga mammatsa yana ci gaba da cewa, "Basma, hala ma ba kya fita motsa jiki. Na ga duk sun duk sun duk sun duk kafafuwanki sun kumbure haka." "Ina fita a can cikin harabar gate ina ɗan zazzagayawa. Umma ke cewa wai ba zan fita ba saboda matsalar ciwo na, ba a son in yi abin da zai wahal da ni." A zuciyata ta dinga bugawa da sauri da sauri. Kuma fa wallahi ni na ji sauƙi don har na manta yaushe rabon ciwon nan da ya tasan min yanzu. Kaga ba wannan ba, yanzu dai ka tashi mu je in haɗa maka ruwa ka watsa ka ci abinci sai ka huta. Tana gama faɗan hakan ta miƙe tsaye tare da ɗaukar jakar da ke hannunsa. Da sauri ya amsa ya miƙa mata ɗaya hannunsa ta riƙe. Ya nufi hanyar zuwa ɗakin sai ita tana taka a hankali. Suna tafi suna hira tana dariya har suka iso ɗakin. Key ɗin motar sai ya ciro da yake akwai na ɗakin sa a ciki. Ya buɗe suka shiga. Da kanta ta taimaka masa ya rage kayan jikinsa, sannan ta shiga toilet ta haɗa masa ruwan wanka. Don dama kullum ɗakin a gyara yake, don ita da kanta wata ranke zuwa tana gyara masa ko Umma ta turo a gyara masa shi, duk da kuwa an san baya ciki. Bayan ta haɗa masa ruwa ta fito, ya kalle ta haɗi da cewa, Ke ba za ki ba? A'a, na yi nawa tun ɗazu. Murmushi ya sannan ya shiga yayo wanka. Ko da ya fito ya tarar har ta ciro masa kayan da za ya sa ta bar ɗakin. Cikin mintoci ya gama shirya sannan ya nufi falon. A kicin ya hango ta tana ƙoƙarin haɗa masa abin da zai ci mai sauƙi tunda bata san da isowarsa ba, sai dai ta ga nesa. Kicin ɗin ya shiga haɗi da rungumota ta baya tare da tura kansa ta wuyanta yana faɗin, "Sorry matar yaya, me ake girka mana ne?" Da kai ta yi tana kallon sa haɗe da yin murmushi. Sannan ta ce, "Ni ma gobe tun da safe zan wuce, amma jirgi zan bi. Kin ga sai Ummi ta kira maki matar da na isko ɗazu ta taya ki kwana kafin in da, duk da dai ina tunanin da ƙyar idan zan kwana saboda ki." Tura idanuwan da ta yi kamar za ta yi kuka tare da ɓata fuska ta ce, "Wai kenan ana nufi ni kaɗai ce ba zan samu halartar bikin nan ba? Gaskiya ni wannan little ɗin ya takura ni." Ta ƙarasa maganar cikin shagwaɓewa tana bubbuga ƙafafuwanta a ƙasa. Da sauri ya riƙe ta ya ce, "Tsaya mana Basmati, kada ki ji wa kanki ciwo, da wasa nake miki fa. Allah ba inda zan je na bar matata a wannan yanayin. Insha Allah ina tare da ki a koda yaushe har zuwa lokacin da Allah zai sauke ki lafiya." Da gaske ya? Eh mana, saboda haka ki saki fuskar nan taki, mu reni bebin mu kafin ya zo, su kuma su je su sha shagalin sunan su. Haka dai suka je gaba da soyayya su har suka kammala girkin. Da kansa ya ɗauko plate ya zuba musu ya kai falo ya ajiye a ƙasa. Sannan ya dawo ya buɗe firij ya ɗauko gorar ruwa guda biyu da cup, sai lemon exotic ƙwaya ɗaya. Sannan ya ƙota suka dawo falon a tare. Da kansa ya ta bata baki har sai da ta ƙoshi, sannan ya jawo sauran ya cinye. Suna gama ya je ɗakin da ya san nan ne mazauninta ya ɗauko mata slippers a toilet tare da mayafi. Riƙa ta ya ta miƙe tsaye, sannan ya yafa mata gyalen tare da duƙa ya ɗaga ƙafafuwanta ɗaya bayan ɗaya, da taimakon ta ya sanya mata slippers ɗin. Tana faɗin, "Ya wai ina za mu je haka ne?" Sai da ya miƙa mata hannu ta riƙo sannan suka fita. Ya kalle ta ya ce, "Motsa jiki za mu je Ummulati, kin ga yana da matuƙar amfani a gare ki da kuma lafiya abin da ke cikin ki. Don haka ko ba kya so daurewa za ki mu je." Da yake sai da aka yi sallar la'asar zuwa ƙarfe 5 suka fita, suna tattakawa a hankali yayin da ba za ta yi saurin gajiya ba. Mutane sai faman kallon su suke yi, tafe suke suna fira har suka dawo gida. Bili ko ranar da ake suna a ranar za su ƙare zana second semester exam ɗinsu, don haka take ta Allah Allah su gama ko da da maraice ne ta yo gida don a yi taron suna da ita. Haka kuwa suna fitowa exam dama ta yi shirinta. Ko hostel bata koma ba don tun safe ta yi wa Daddy waya ya turo mata Naziru direba ya ɗauke ta, wato tun da za su shiga exam ta tahowarsa. Shi yasa tana fitowa ta nufi motar, har za ta shiga ta ji an ce, "Ranki ya daɗe, Bilkisu, tafiya zaki ne ko notice babu?" Sanin ko waye yasa ta jiyo tana murmushi ta ce, "Sorry malam, da sauri shi yasa." Cikin jin haushi da takaicin Nazirun da ya gani yana ƙoƙarin shiga gaban mota ya ce, "To amma shi wannan waye?" Ya nuna Nazirun da ya gani cikin ƙananan kayansa ya fito ɗan gaye da shi. Rasa da kai gefe ta kafin ta ce, "Direban Daddy na ne, ko akwai wata matsala?" "Gaskiya Bilkisu, bai kamata a ce kamar ki direba zai sauke ki gida ba. Me zai hana ki zo in kai ki a mota ta? Nan da Keti ai ba wani distance ba ne." Ya tsina fuska Bili ta ta kalle sa tun daga sama har ƙasa, sannan ta kalli motar sa haɗe da cewa, "Umfiya wannan ta shige Umfiya." Sannan ta shige motar abinta tare da cewa Naziru da ya jima cikin motar, "Mu je ko Naziru?" Basma kam ta samu yadda take so a jan Mahmud, hakan yasa daren jiya duk da nauyin cikinta ta cika masa alƙawarin ta bar shi yayi duk yanda yake so da ita. Duk tausayin da yake mata a ranar kan manta yayi da shi har sai da ya samu nutsuwa sosai. Ya dinga saka mata albarka yanda ta jure kuma ta yi ƙoƙari ba tare da ta yunƙurin nuna gajiyawarta ko kaɗan ba har sai da ya samu nutsuwa. Tun da safe ya tashi ya haɗa mata breakfast mai kyau wacce ta dace da ita. Bayan ta kammala ta ya taimaka mata ta yi wanka ta gyara tsaf cikin wata doguwar riga dark purple, ya mata rolling kanta da white ɗin mayafi, sannan shi ma ya shiga yayo wanka ya sa ƙananun kayansa, riga purple da wando jeans fari, sun yi matuƙar kyau. Sannan ya ɗauko mata 'yan flat shoes marasa nauyi su ma farare ya duka ya sa mata, sannan ya ƙota suka fito. Sai da ya buɗe mata gaban mota ta shiga, sannan ya koma ya kukkulle ko ina ya dawo ya tada motar suka fita. Wani ƙayataccen wajen hutawa ya nufa suka yada zango a can. Tun da ƙarfe 10 har zuwa magariba a can suka wuni, kuma suka ci abincinsu suna yi suna hotuna. Mai jego Faraha kuwa tuni ya Mahmud da Daddy suka buɗe bakin aljihunsu suka narka mata kaya ita da jinjirin na ji da faɗi. Hatta Mom da Ummi ma ba bar su a baya ba, don su ma sun nuna cewa sun yi sabon mai gida. Bili na ruwa kai tsaye gidan Bashir da ke can tana jiran da ta ce a sauke ta. Dama tuni ɗinkunan da za su saka an ɗauke.
An ɗinke musu. Tana zuwa wanka kaɗai ta yi, ta sanya kayanta, suka nufi gidan ya Mahmud. A can suka iske Hindu Himstouch ta zo yi wa Faraha kwalliya. Ana gama mata suma aka yi masu, nan take suka amshi jaririn su aka raɗawa sunan mahaifin Faraha da ya rasu, wato Ibrahim, amma ana kiransa da Mu'azzam. Suka fara kashe selfie suna turawa Basma ta WhatsApp. Lokacin suna zaune ita da Mahmud can wajen wasu flowers, yana nunnuna yana mammatsa masa hannu, yasa ya faɗa mata sunayensu, ita kuma ta ɗago kanta a saman kafaɗarsa. Kallonsa ta yi haɗe da cewa, "Yaya, idan Allah ya sauke da lafiya kuma na samu baby girl, mai suna zaka saka mata?" Hannayensa yasa ya shafi fuskan ta haɗe da cewa, "Wannan zaɓin ki ne. Kenan duk sunan da nake so zaka sanya mini shi?" "Of course, amma fa idan namiji ne, wannan ya rage zaɓi na, kin amince?" "Me yasa kace haka? Mace da namiji duka ba ɗaya bane?" Dariya kafin ya ce, "Duka ɗaya ne, amma na ga ke kika tsaya selecting idan mace ce kike son ki saka mata suna, shi yasa ni kuma nace ni zan saka suna idan namiji ne. Da a ce kin bar sa akan komai aka haifa, da na ce ki sa duk sunan da kika ga ya dace ga abin da Allah ya ba mu." Wayar ta ce da ke cikin aljihunsa ta fara wurin neman taimako. Jirowa ya haɗe da duba lambar da aka kira my sister, ya ga an rubuta, hakan ya sa ya gane cewa Batul ce. Daga waya ya kara a kunnensa haɗe da cewa, "Yan biki mashaya gara, lafiya ake kira min matata, ko don a rikita min ita ne don bata zo ba?" Ai wallahi ya baby Mu'azzam ya yi fushi. A ce gudan mamansa bata zo ba, kuma kai ma baka zo ba, ai har kara ana yi mata uzuri ko don saboda unborn ɗinta ɗinmu, amma kai kam ni kam me Batul, kina so in zo ne in bar yaya ɗinku ita kaɗai, bancin Umma ta tsere tunda ta samu mai gidan ta bar min matata ita kaɗai? Afuwa ni dai ya ba ya waya mu yi magana kafin kuɗi ya su ƙare. Ƙara mata waya yayi har lokacin tana saman kafaɗar sai ta ce, "Hello my sister." Cikin fara'a da jin daɗin murya ta da ta ji ta ce, "Na'am ya kike, ya unborn ɗinmu?" "Lafiya ƙalau, gashi nan ya gado ki da mugun rashin ji, sai faman shuri na yake yi a ciki." "Ayya, sorry, ko ke ma son kin kusa ba mu abunmu a hannu sai ki huta." "Ai kuwa dai ba wani sorry, idan ya dame ni ni ma rama nake yi. To da ya ji na buge sa sai ki ji ya nutsu ya shagalin biki?" "Alhamdulillah, not sweet with it, not sweet without you. Yaya, baki gan mu ba ni da my team, we have been so lonely." Ayya, ina sister ɗin take? Ga ta can tana gyara baby Mu'azzam. Da sauri ta miƙe haɗe da kawai Bili da ke sauya Mu'azzam kaya zuwa masu ɗan nauyi saboda sanyin maraicen da ya fara sauka. In ga ga yaya. "Hello yaya, barka da maraice, ya kike, ya boy?" Bili ta faɗa tare da aza Mu'azzam a kafaɗarta tana murmushi. "Lafiya ƙalau my sister, just imagine, just missing you. Kuna ta shagalinku ba ni." Dariya ta yi sannan ta ce, "Sorry yaya, situation ɗin ne ya zo a haka, mu ma mun yi missing ɗinki hiya. Ya karatu, ko in ce exam?" "Alhamdulillah ya, ba daɗi wallahi, ai mun ƙara exam yau." "Ki ce kun yi hutu. Please sister, don Allah ki zo min ki zauna har in haihu, sai mu dawo tare gida, kin ji?" Tura idanuwa Billy ta yi a waje haɗe da cewa, "Yawo fama asiri, continuous semester ce, zuwa jibi zan koma in insha Allah." "Kai sister, Allah da gaske nake yi, ki bari ani zan taya ki renon baby idan zaki koma bayan kin haihu, don wajen Umma za mu yi hutu ni da Zi." "Shikenan, Allah ya kai mu." "Amin yaya, Allah ya sauke ki lafiya kuma ya ba mu health baby mai kama da ke." Dariya Basma ta yi haɗe da kallon fuskar ya Mamu da ke latsa wayar ta ce wayar sai ta ce, "Sai dai mai kama da ke da yayanki, ni kan a bari sai na yi wata nan gaba a bani mai kama da ni." Jiya yana kallon ta yana murmushi kafin ya ce, "Me laifi idan bebin ya kama da ke?" "Babu ko ɗaya, amma na fi son team ɗin su Baba Ƙarami su ƙara yawa don su ne jefi jefi a cikin family." Dariya Bili da ke jin ta yi haɗe da cewa, "Ya yi kyau, ai kamar kin yi a kunnensa ne, sai na faɗa masa." Ita ma ya dariya ta yi kafin ta ce, "Me na yi? Ai gaskiya na faɗa." Shikenan, ai kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Idan ma bebin ya yi kama da mu, babu komai, rayayye dai muke fata mai albarka. Nan ta miƙa bata wayar tare da miƙiya ta kai Mu'azzam wajen wasu baƙi da suka shigo barka tun zuwa tun ɗazu ana jira. "Hello, ya yake? Har WhatsApp ki gani, na turo miki pics ɗin suna." Batul ta faɗa tare da laƙabar wuyan Billy da ke neman fita ɗakin. "Ok, shikenan, bari na duba. Ku gaida min da Anti Faraha, na san by now she is too busy. Za ta ji yaya, bye." Suna gama Batul ta riƙon hannun Billy suka koma cikin bedroom ɗin Anti Faraha, ta zauna da ita kan gado, ita ma ta zauna a gefen taɗi da cewa, "Wai Martin, meye labari da Metin?" Dan duka ta kai mata a gefen kafaɗa haɗe da cewa, "Abeg Chin, keep joke aside. Allah na san duk kin gano me nake nufi."
Wallahi na matsi ke ma na ga an yi bikin ki mun kai ki ɗakin ki. Shafa wajen da ta ɗan doke ta tayi kafin ta ce, sai kuma aka ce sai kin doke ni zan gane, amma zan ma fasa baki labarin. Haba ƴar uwa, sorry, faɗa min insha Allah. Ya ƙara ta ƙara zance haɗe da rungumota a jikinta. Dan harara ta tayi kafin ta fara bata labarin Malam Jika from A to Z da kuma decision ɗin da ta yanke a kansa na tsayawa ta saurare sa. Na shiga uku ni Fatima tun kika ce waye sunansa? Lawan Malam Jika. Ta wallahi Allah kar ma ki soma, ki ji mutum har da mata da yara uku kike ikirarin kanki da ƙurciyarki a halaka ki. Ni fa Allah tsoron masu matan nan nake yi. Baki yayin da muka sha wahala ba kafin a samu daidaita tsakanin mom da Ummi. Gaskiya ki ma daina zancen sa, ni bai mun ba gaba ɗaya. We will wait for our right man insha Allah. Ai ba gajiya muka yi da ke ba da zaki wani kwaso kanki wai Malam Jika. A'a, ba kaka ba. Dariya ta aza masa ganin yadda ta rufe ido sai faman zabga masifa take yi. Masha Allah, taro kam ya yi taro mai jego, an yi ado an yi kyau ita da bebinta. An ta an sha an raba kayan biki na ji da gani, sannan kuma an watse taro lafiya. Batul bata bar gidan ba sai da 10 ta wuce na dare, bayan sun gaggaya Anti Faraha ko ina da Bili da wasu 'yan uwanta, sannan da Ahmad ya zo ɗaukan ta suka wuce gida. Da Bili a nan ta yi kwancenta don ta ce ba za ta koma gida ba saboda taron mutane. To masu sauraron mu, a daidai nan gaɓar za mu dakata.